Bayaninmu na yau za mu yi bayani ne akan abin da ya shahi yanayi na almajirci da kuma halin da almajirai suke rayuwa a ciki. Shin ina mafita? Mun yi hira da wasu daga cikin malamai masu koyar da yara, sun yi mana bayani dangane da halayyar rayuwarsu ta yau da gobe ya take ciki. Za ku ji irin abubuwan da suke cewa dangane da hali nasu da suke ciki na almajirci.
A rayuwar nan babu wanda yake so a ce ɗan shi yana bara. Ina kira ga uwayen yara, na farko in za su turo yaro su san hannun wa zai zo.
Na'am, na'am.
Kuma yaya aƙidan mutumin nan.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda da yawa ana tura yara suna shiga hannun da ba na gari ba.
Na'am. Almajirci wani yanayi ne ko kuma wani abu ne wanda yana daga cikin abubuwan da ake koyar addini na musulunci a cikin shi a nan ƙasashenmu na Afirka, musamman Nijar, Nijeriya da abin da ya kama da haka nan. Shin a waɗannan ƙasashen kaɗai ake yin almajirci ko kuma ko ina ma ana yi? Ko ina ana almajirci, sai dai yanayin almajircin wani guri da kuma namu na nan ya sha bamban. Yanayin da ake koyar addini a wani guri da yanayin da kuma mu muka ɗauka yanayin koyar addini a nan ya sha bamban. Sauran ƙasashen duniya suna da yanayi kansu da ake koyan karatu na Ƙur'ani da karatuttuka na addini a nizamiyance, a tsare. In ka ɗauka ƙasashen Maghrib, ƙasashen Azi, ƙasashen ina ne, duka suna da tsarurrukansu da ake ɗaukan yanayin karatu na musulunci a tsare. To me ya kawo musu wannan yanayin? Gwamnatinsu ba ta bar yanayin addini a hannun talaka ba. Wannan ma za mu zo mu yi bayani akan shi insha Allah. A taƙaicen taƙaicewa, almajirci a ƙasar Hausa ya zama wani abu wanda baya da kyawun misaltuwa, ganin yadda ake nuna halin ko in kula da masu yin shi kuma kansu suke wayar gari a wani yanayi wanda baya da kyan gani. Dangane da abin da ya shahi hukuma da kuma yanayin halin ko in kula da take gwadawa a kan yanayin almajirci, abu na farko shine hukuma ta sani talakawa, sauran mutane baki ɗaya, dukkansu suna ƙarƙashin gwamnati, suna ƙarƙashin kulawar hukuma. Hukuma nauyi ya rataya a wuyanta ta kula da kowa, kowa ɗan ƙasa ne. Saboda haka hukuma kamar yadda take tallafa tana ƙoƙari akan abubuwan da suka shafi harkar koyar lakwal, ya kamata wannan yanayin da almajirai ma suke ciki hukuma ta yi nazari, 'yan majalisu su tattauna a majalisa, su yi nazari su ga wane yanayi za a fito da shi wanda za a kawo wa yanayin almajirci, wanda za a kawo wa yanayin almajirci kwaskwarima, a ga abubuwan suna tahiya daidai ko da dai kashi 50 ne cikin 100. To ya ne za a yi a yi haka nan? Dole sai hukuma ta shigo ta ga wannan mutanen wane yanayi suke rayuwa, ya suke kasantuwa. To mutanen sun kasance kusan da yawa daga ciki an kote su, an yi ekartan su, an maida su kamar ba a ma dama da su balle a san halin da suke ciki. Alhali kuma hukuma ta kowa ce, ya kamata a kula da wannan yanayin sosai. Abun takaici, ƙasar Nijar in aka ambata da ma sauran ƙasashe namu na musulmi, musamman ƙasar Nijar, za ka ji an ce kashi 95 cikin 100 duka musulmi ne, ko kuma kashi 99 cikin 99% kenan, 99%, sai a ce dukkansu musulmi ne. Amma kuma an ka dibi yanayin da aka bar wani ɓangare da yake koyan karatun Alƙur'ani ko kuma karatun addini, sai kaga kawai kamar ba haka ba ne. To muke kira ko kuma muke tunataswa da Allah da Annabi a kula wannan yanayin shi ma a zo a diba a ga wani gyara ya kamata a kawo musu. Da ni da kai mun sani an yi ekololi ko kuma an yi kuskurima wa karatun boko, lakwal-lakwal da aka yi ba mu san adadin su ma. In aka ce nawa ne a Nijar, in dai ba a fannin abubuwan da ya shafi gine-gine ba kake na fannin makarantun boko, ba ka isa ka ce ga adadin makarantun nan ba. Amma ko so ɗaya, ko so ɗaya ni dai ban sani ba, ba ka taɓa ji ba an ce gwamnati ta gina makaranta ta koyan Ƙur'ani a guri kaza, wanda an masu yin kaza, masu yin kaza, an musu kaza. Gaskiyar magana babu wannan magana. Abin takaici, sai dai ka ga wani mai kuɗi ya zo ya ɗan taimaka, sai dai ka ga wani mai hali ya gina makaranta, wani malami ya zo ya gina makaranta. Lalle yanayin koyon karatu a yanayin da muke ciki yanzu ya sauya da irin yadda uwaye suka sani da. Saboda haka ya kamata uwaye su kula, su kula, su kula sosai. Za ka ga Uba ya tura ɗan shi ba tare da ya mishi guzuri mai kyau ba na ɗaya, ba tare da ya san ina zai kwana ba na biyu, ba tare da ya san me zai ci ba na uku. Za ka ga mutum yana da ɗa kamar biyar aƙalla, sai saura suna boko duka ya kula da su, amma ɗayan nan da ya tura makaranta ba ruwan shi da kwanan shi, lafiyar shi, abin da zai ci, abin da zai sha, shi dai ya tura shi can, bai san ba me zai faruwa. Bashi lahiya bai san ba ne zai yi, kawai sai ran da ya dawo ya gan shi. Kuma abin takaici, ran da ya dawo ma ba a cika duba a ga ya yanayin karatun da ya tafi da shi, ya yanayin karatun da ya dawo da shi ba. Kawai dai ya je an ɗan rage wahala nauyi ya dawo, shi kenan an wuce wurin. To zan yi amfani da wannan dama in tuna wa uwayen yara, dan Allah dan Annabi su daina tura yaransu barkatai haka nan babu tsari babu kulawa. Yaro na da shekara 5, 6 a makaranta amma bai iya izif 6 ba. Kenan kaga wannan ci baya ne da lalata rayuwar yaro. Uwayen ɗiya, ba hana ku aika ɗiyanku almajirta ba, amma ku ɗauki matakai wanda za su kula da lahiyar ɗiyanku, wanda za su kula da karatunsu, wanda za su kula da wanda ma kuka sa ɗiyan a hannunsu. Kazalika in kun aika yara ne gurin wani malami da ke wani gari, to ya kasance kuna bibiyar yanayin abubuwan da halin rayuwar da suke ciki.
Muna buƙatar gwamnati da masu hannu da shuni da dukkan wanda zai kawo taimako nashi game da wannan gina makarantu da za a kula da su, da yanda abubuwa ake gani kamar ana ta yaƙi akan bara da sauransu.
Na'am, na'am.
Babu wanda yake so a ce ɗan shi yana bara.
Na'am.
Ko?
Wannan
A rayuwar nan babu wanda yake so a ce ɗan shi yana bara. Ko?
Haka ne gaskiya.
Kenan almuhim wanda suke da hali, gwamnati, masu hannu da shuni da projet da dukkan masu wadai ganin za su iya tallafawa. Muna kira ga uwayen yara, na farko in za su turo yaro su san hannun wa zai zo.
Na'am, na'am.
Kuma yaya aƙidan mutumin nan.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda da yawa ana tura yara suna shiga hannun da ba na gari ba. Zamani ya wuce da za a tura mutum ya tai ba a san ba ina tai. Za a samu yaro aƙalla 120.
Za a samu yaro kamar 120. Mata na ma godiya da aron lokaci da ka bamu.
Amin, amin, jazakallahu bi khair.
Ga wanda kuka ji dai, wannan shine kaɗan daga cikin ra'ayoyin wasunsu da muka samu damar yin hira da su. Saboda haka kuma kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku, kila mu sake muku bidiyo a gaba dangane da abin da ya shahi yanayin almajirci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.